Wani abu wanda tasaddaqta bihi, ka ɗauka kai sadaka da shi, huwal baqi, ka sani wannan abun shine mai wanzuwa inda Allah, a wurin Allah. Duk dukiyar da ba sadaka da ita kai ba, ka kaddara ta tafi. Da wadda ka gina gida, da wanda kai sharholiya, ko Allah ji kan Baba Buharin mu da rahama, ba da ya mutu ba. Kai duk abin da za ka yi, amma dai ka sani wallahi fankan fayau ne in ba lahira ka gina ba. Mai cin ita ce ta lahira. Ka fara gina can, nan din ma sai ka yi, ba a hana ka ba. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wala tansa nasibaka min ad-dunya. Allah ce kar ka manta da ka sanka a nan gidan duniya, yana da kyau. Kai ba ma kai ba, ko wani abu ka gani na arziki mai kyau aka ce na musulmi ne, ko baka san shi ba, ka roki Allah yi ma abin albarka. Dan uwanka ne, alƙiblan ku ɗaya, littafin ku ɗaya, annabin ku ɗaya. Kuma ko kai baka amfana ba, waninka ya amfana da abin, kuma wani nan naka musulmi ne, dan uwanka. To me bambanci? Ba bambanci. Arziki da yana hannunka ko yana hannun wane, inda dukan ku musulmai ne. Kawai buƙata ne kuma rabo ne na Allah. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Allah ke raba. Kakan haifi ɗaya ya zama shugaba tun kana raye, kakan haifi ɗaya fi ka ilimi. Ka taɓa ganin mahaifin da ya hasada da ɗan shi ya fi shi? Zai wahala inda yana da hankali. Har ma yakan so a ce ai ɗana ne, ko ɗan wurin wane ne, a baka gane shi ba. Ina fata mun fahimci wannan. To kamar haka kakkai ma ɗan uwanka musulmi hasada, a lahira duk za ku taru cikin alkhairi. Saboda ita hasada tana da musiba, tana da illa a rayuwa, tana da illa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tana shafe ayyuka alkhairi, ta tafiyar da su kamar yadda wuta ke tafiyar da kirare, in wuta ke tafiyar da kirare in ya riske su. Sannan ita ce zunubin da take haifar da wani zunubin.